نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid wallafar al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na uku. Yau muna daren 19 ga watan azumin Ramadan, hijira tana da shekara 1444, daidai da 9 ga watan 4 miladiya 2023. Idan ba manta, za mu tashi babu fadli tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub, babin da za yi muna bayani game da falala ta tauhidi, daraja, falala, garaɓasa wadda aga tauhidi, wa ma yukaffiru min adh-dhunub, da kuma bayanin abin da tauhidi yake karkare ma mutum na zunubai da kurakurai. Na daga cikin ababen da ke nuna falalar abu daga cikin ibadodi, kasantuwar shi yana karkare zunubai. Da haka tauhidi yana da falala, yana da daraja, sannan kuma yana kankare ma mutum sabo ko zunubi ko laihi ko kurakurai ko miyagun ayyukan da mutum ya aikata. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce, allazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu ba, wato ba su garwaye imaninsu ba, ba su haɗa imaninsu ba, bi zulmin, da zalunci. Ula'ika lahumul amnu, waɗannan su ne adda aminci. Za ka same su da aminci na zuciya, natsuwa da kwanciyar hankali ta zuci, sannan da samun kwanciyar hankali da natsuwa a kabari, sannan da samun kwanciyar hankali da natsuwa a lahira. Wahum muhtadun, kuma su ɗin nan su ne shiryayyu a nan duniya. In dai kana neman shiryayye wanda yake kan tafarkin Allah da hanyar Allah Maɗaukakin sarki, to shi ne mutumin da yake da imani wanda imanin shi bai haɗa shi ba da zaluncin shirka. Wannan ayar a lokacin da ta sauka, kamar yadda hadisi yake a Bukhari da Muslim, sabba Annabi sallallahu alaihi wasallama ayat ta musu nauyi, tunda Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su haɗa imaninsu ba da zalunci, waɗannan suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Suka zo suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ayyuna lam yazlim nafsa, daga cikin mu wane ne bai taɓa zaluntar kanshi ba? Daga cikin mu waye bai taɓa aikata zalunci ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara musu ayar, yake cewa zaluncin da ake nufi cikin wannan aya ba shi ba ne wanda kuke fahimta ko wanda kuke hararowa. Abinda ake nufi da zalunci daidai yake da abin da Luqmanul Hakim ya gaya ma ɗan shi cewa inna shirka la zulmun azim, lalle ita shirka zalunci ce mai girma. Da haka za ga a cikin ayoyin Alkur'ani, ayoyi da yawa, za ga Allah ya kira shirka da zalunci. An fahimci wannan? Da haka akan wannan gini, kan wannan zamu ce zalunci ya kasu gida uku a musulunci. Zalunci nau'i uku ne a musulunci. Nau'i na farko shine az-zulmul akbar, zalunci mafi girma, wanda shine shirka. Shine abin da wannan ayat take bayani akai, walam yalbisu imanahum bi zulmin, la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Shine zalunci na shirka, wanda babu wani zunubi mai girma da muni kamar shirka. Duk lokacin da aka samu bawa Yana daidaita wani daga cikin halittun Allah da Allah, to wannan yayi zalunci. Duk lokacin da aka samu bawa yana ɗaukar haƙƙin Allah ya baiwa wani annabi ko wani manzo ko mala'ika ko aljani ko shehi ko wali, to wannan ƙarshen azzalumai kenan. Saboda ya yi zalunci na shirka wanda idan mutum ya mutu akai Allah bai gafarta shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan zalunci na farko kenan. Zalunci na biyu shine zaluncin da yake shiga tsakanin bawa da sauran halittu. Kamar mutum ya zalunci matar shi ko mata ta zalunci mijinta. Kamar mutum ya zalunci iyayen shi ko iyaye su zalunci ɗansu, ko ka zalunci mai gidanka da kake aiki ƙarƙashin shi, ko ka zalunci gwamnatin da kake ma aiki, ko ka ha'inci wani wanda mu'amala ta haɗa ka da shi, ko dai ka zalunce shi a dukiyar shi, ko ka zalunce shi ta ɓangaren magana, ko kuma ta wata mu'amalar da kuka yi. To wannan zaluncin sauƙin shi shine a nan duniya ka tuba, ka maida ma wanda ka zalunta haƙƙin shi, ko kuma ka je ka nemi gafara a wajen shi, ko kuma ka ba shi damar a tsayar da doka da hukunci wanda ya dace da irin aikin da kai mishi. Don idan aka zo lahira to ta ɓaci kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an zo lahira kowa ana ramka mai haƙƙin shi ne da lada. Idan ka zalunci mutum to cikin ladarka za a ɗiba a biya wannan mutumin. Haka za a yi ta raba ladarka a wajen biyan haƙƙoƙin mutane. In ladar ta ƙare ko daman ma baka da ladar, to sai a ɗauko cikin zunubin wanda ka zalunta daidai haƙƙin shi, to sai kuma a ɗora mutum wannan zunubi ne. Bayan haka sai a kora mutum zuwa wuta. Wannan shine zalunci tsakanin halittu da halittu. Zalunci na uku shine ka zalunci kanka da kanka. A lokacin da mutum ya sha giya, wannan yana zaluntar kanshi ne. Lokacin da mutum yake sakaci game da sallah, kanshi yake zalunta. Da abin da ya kama da wannan daga cikin nau'ukan sabo wanda ba haƙƙi ba ne na ɗan adam, wanda ma kanka ne kake zalunta. To wannan shi kuma wajibin mutum ne ka tuba, ka daina, ka bari tun da kingin wuri. Da haka wannan ayar tana magana ne akan zalunci wanda yake babba. Ayar nan ta tabbatar da cewa masu tauhidi suke da aminci. Kun san aminci mafi girma a nan duniya da mutum ke nema shine samun natsuwar zuci. Duk wanda ba musulmi ba za ka ga baya da cikakken natsuwa a duniya. Yanzu idan ka zo ka ɗauki al'ummar musulmai, irin natsuwar da ke gare su a cikin zukatansu, in ka ƙiyasta ta da al'ummar kahirai, za ka ga babu ƙiyasi tsakaninsu. Kahiri za ka ga in ya shiga damuwa sai ya rasa yadda zai yi, sai ga shi na sauraron kiɗa, wai yana neman hankalin shi ya kwanta, ko ya ce bari ya je buwat da hankalin shi ya kwanta, ko ya ce bari ya ɗauko wani liver haka ya karanta da hankalin shi ya kwanta. Wani ma in duniyar ta rikice mai sai ga ya rataye wuyan shi ya gashe kan shi, wanda wannan baya da yawa a ƙasashen musulmai. Musulmi da ka shiga musiba sai ka shiga ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka karanta addu'o'in da aka ce kai. Sannan za ka rinka tuno da lada wadda ake ba masu haƙuri, wa bashirin sabirina. Sannan yan uwanka musulmai za su rinka yi ma addu'a, su tunatar da kai babin imani da ƙaddara, sai ka ji kawai zuciyarka ta natsu. Za ka ga musulmi ya natsuwa ta zuciya ko da baya da kuɗi. Akwai mutanen da suke tsammanin samun natsuwa da kwanciyar hankali yana cikin arziki ne. Akwai mai kuɗin da bai iya kwana sai ya sha ƙwaya. Ashe ba kuɗi ba ne ke ba da kwanciyar hankali. Haka ba sarauta bace ke ba da kwanciyar hankali. Za ka ga akwai wanda idan a masarautar shi rigima ta yi rigima a cikin mulkin shi, sai ga ya rasa rantsuwa, ya rasa ya ma zai yi. Wani ma in ta rikice za ka ji ya ce ya yi demission ne, post ɗin ma ya barta. Ashe ba cikin sarauta ba ne natsuwa take. Natsuwa tana cikin imani ne da Allah da aikata ayyuka na gari. Shi yasa Allah yake cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda ya imani da Allah ya aikata aiki nagari, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Shi yasa za ka ga ustazai sun yi kowa walƙiya duniya.
Za ga mutum bai da kodala, amma ya yi wanka, ya shace gemu, ya sa horar riga, ya sa horar hula, ya ɗage wando, yana da asuwakin shi, baya da kodala. Bakin walƙiyar imanin ne. Sai ka ji wani sakari yana ce ai mun sani Saudiya ke turo musu kuɗi, shi kuma ko kari bai yi ba. Wani lokaci azumin Alhamis ɗin da yake da na Litinin ma rashin kuɗin kari ne ke kai shi yana yi. Amma da an ganka zahiri sai kana murmushi, kana cikin natsuwa, kana cikin kwanciyar hankali. To haka duk sauran musulman da za ga suna riko da addini, za ga mutum ko da damuwa gare shi da ya fara istighfari, ya fara karatun Qur'ani, ya fara sauran zikiri, ala bi zikrillahi tatma'innu alqulub, sai ga hankalin shi ya kwanta. Shi ne in wani bai sani ya kankara walƙiya sai ya ce kai ustazan nan mun gane yanzu duniyar tana wajen ku, mu dan labo mu ma. Baya da ko sisi. Imani ne da tsantsan zikiri da ambaton Allah yasa kake ganin yana birge ka, yana walƙiya, yana haske, baya da kodala. Ta yi kuɗin kari ma, Allahu ta'ala musta'an. An Ubada bin Samit radiyallahu an, an karɓo daga Ubada dan Samit, Allah ya kara mishi yarda, annahu kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man shahida an la ilaha illallah, wanda duk kaga ya ba da, wanda duk ya shaidi cewa ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai Allah baya da abokin tarayya, wa anna Muhammadan, kun mutum ya yarda da cewa Annabi Muhammad abduhu, bawan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa rasuluhu, kuma manzo ne na Allah, wa anna Isa, kun mutum ya yarda da cewa Annabi Isa abdullahi, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kun manzon shi ne, wa kalimatuhu, kuma kalma ce ta Allah, alqaha, wadda ya shewa ta ila Maryama, zuwa ga Maryam. Shine ya ce kun, ya ce Annabi Isa ya kasance, fakana, sai ya kasance. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Wa ruhun minhu, kuma rai ne, ruhi ne daga Allah. Wal jannata haqqun, kun mutum ya da cewa aljanna gaskiya ce. Wan nara haqqun, mutum ya yarda da cewa huta ma gaskiya ce. To adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da wannan mutumin gidan aljanna ala ma kana min al'amali, a bisa gwargwadon abin da ya kasance na aiki. Ala ma kana min al'amal, malamai fassara biyu suke mata. Fassara ta farko, zai samu sakamako na shiga gidan aljanna da gwargwadon aikin shi da ya aikata. Idan ya yi aiki na ƙasa, to sai ya aje shi gidan aljanna a ƙasa. Idan ya aiki tsaka-tsakiya, sai ya samu mataki na tsakiya. Idan ya yi aiki na can ƙololuwa, sai a bashi sakamakon gida na can ƙololuwa. Da haka daidai aikinka daidai matsayinka a aljanna. Shine ma'anar alama kana min al'amali. Waɗansu malamai kuma suka ce a alama kana min al'amal, zai shiga aljanna in dai yana da tauhidi da imani da waɗannan ababen a bisa kan kowane irin aiki ya kasance. Wato ko da yana aikata saƙo, yana aikata zunubai, in dai ba kahirci yake yi ba, in dai ba shirka yake yi ba, to duk yadda ta lalace sai ya shiga aljanna. Wannan shiga aljanna ɗin, daman masu shiga gidan aljanna suna da matakai ne. Mataki na farko, masu shiga gidan aljanna su ne wanda za su shiga ba hisabi ba azaba. Su da an busa ƙaho hayya ilal jannati ne, ba zancen wani bincike, mi ka bari, mi kai kaza, mi kai kaza, ba hisabi ba lisayi kenan, sannan kuma ba azaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mutane 70,000 a cikin wannan al'umma wanda za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Ya ce kuma ya nemi Allah ya ƙara mai, ya zamanto mutanen nan 70,000 kowanne ɗaya yana tare da mutum 70,000, 70,000 so 70,000 kenan. Wannan duk za su je aljanna ba hisabi ba azaba. Karatun zai zo muna babi na gaba. Akwai waɗanda su kuma suna shiga aljanna ba'dal hisabi amma biduni azab. Za a yi musu hisabi a bincike su amma ba azaba. Ana gama hisabi, ayyukansu na ƙwarai sun hirin jaye, sai a ce su je aljanna. Wannan kaso na biyu kenan.
Kaso na uku shine wanda zai shiga aljanna amma ba'da hisabi wal azab, bayan an yi mai hisabi kuma an kora shi yayi wuta, to za a ƙona shi gwargwadon zunuban shi, sannan sai a cire shi a dawo da shi gidan aljanna. To kenan kaga wannan zai nuna maka cewa in dai ka mutu musulmi, to duk yadda aka sai ka shiga aljanna, ko dai ka shiga kamin a yi ma azaba, ko ka shiga bayan an yi ma azaba, amma aljanna kai ba za ka dawwama a huta ba kana da imani da tauhidi. Shi yasa kuka ga musulunci ya yi baiwa tauhidi muhimmanci sama da komai, dan duk wanda ya zo ba tauhidi lahira to ya gama karkacewa har abada. Ba wata rahama da za a yi mai tsammani, ba wani tausayi da jinƙai da zai samu daga Allah maɗaukakin sarki. To wannan hadisi akwai ababe a ciki kamar haka. Abu na farko, man shahida an la ilaha illallah, wanda ya ba da shaidun cewa ba wanda ya cancanta bauta ma da gaskiya sai Allah. Yana daga cikin ababen da ya wajaba musulmi ya sani, ka san menene ma'anar kalmar shahada, me ake nuhi da ita. Idan ka ce la ilaha illallah, kalmar nan tana ƙunshe da rukunai guda biyu, ɓangaruruwa guda biyu. Na ɗaya, ka ce la ilaha, babu wani wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya, kowane ne, a sama ko ƙasa, daga cikin annaba da manzanni ne, ko cikin mala'iku ne, ko cikin salihai ne, ko itace ne, ko aljannu ne, ko waliyai ne. Ka ce duk wanda ba Allah ba ƙarya ne, bai cancanci a bauta mai ba. Ma'ana ta ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu, illallahu shine sai dai Allah. Wato duk abin da za ka yi na ibada, rantsuwa ko yanka ko sujada ko durƙuso ko ɗawafi ko bakance ko sallah ko azumi ko hajji ko zakka, ka ce waɗannan gaba ɗayansu Allah kaɗai ake yi masu. Da haka ma'ana kalmar shahada shine la ma'buda bi haqqin illallah, ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai Allah. Ba wai babu sarki sai Allah ba, wannan ba shi ne ma'anar kalmar shahada. Babu sarki sai Allah, wannan ba gaskiya ba ne. A garin kuma tana yiwuwa akwai sarki, duk da yake sarautar shi naƙisa ce, tauyayya ce. Allah shi yadda sarauta da take mai kamila. Haka ba ma'anar kalmar shahada ba ne mutum ka ce ba mai kashewa, ba mai rayarwa, ba mai arzitawa sai Allah. Wannan ko Abu Jahal ya yarda da shi. A ma'anar kalmar shahada kammalalla cikakka shine la ma'buda bi haqqin illa Allah, ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai dai Allah shi kadai. Sannan wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake baya da abokin tarayya. Amma cewa wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, waɗannan siffofin guda biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma suna buƙatar ka fahimce su da kyau. Manzo Allah abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzo ne na Allah. Ma'anar bawan Allah ne ba a yi mishi ibada. Duk abin da ake kira ibada ba a yi ma annabi shi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba a yi ma annabi sujada, ba ka yin sallah saboda annabi, ba ka sujada saboda annabi, ba ka yin sadaka saboda annabi. Kaji mutum ya ce sadaka saboda annabi, wannan shirka ne. Saboda sadaka ibada ce, annabi bawan Allah ne ba Allah ba ne. Har ka ji mutum a bashi ya ba da in ka ba da sadaka sai mai roƙon bara ya ce Allah ya kai gaban annabi. Wato Allah shi ne ɗan aikin ka yanzu, shi ne zai karɓi sadakarka sai ya aje gaban annabi, don shi annabi shi ne ake yi ma. An fahimci wannan? To wannan duk yana daga cikin nau'ukan shirkan da suke gudana a bakin mutane. Haka ba a rantsuwa da annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka ba a neman taimako ko agaji na duk abin da yake taimako ko agaji wanda haƙƙi ne na Allah, ba a neman shi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ma kamata a nan mu tsaya mu yi wani gajeren bayani duk da zai zo a gaba. Idan aka ce neman taimako ko neman agaji, to malaman sunna suna kasafta shi ne gida huɗu. Na ɗaya, duk wanda yake matacce ne, wanda bai da rai, ya mutu ko ya rasu, Duk wani abin da ka roƙa a wajen shirka ne mutlaƙan. Kana a wajen kabarin shi ne ko kana nesa da kabari, abin da ka nema a wajen shi, ko da yana iya yin shi inda yana da rai, to tun da bai da rai, roƙon shi a wajen shirka ne. Saboda me? Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba kasance kana jiyar da wanda yake cikin kabari ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Wannan na farko kenan. Na biyu, ka roƙi mutum wanda yake yana da rai amma baya inda kake. Shi ma wannan duk abin da ka nema a wajen shi shirka ne. Yana da rai amma baya inda kake. Idan mutum yana, misali, yana Saudiya ko yana Misra ko yana Yamai ko yana Zandar, kai kuma kana jihar Tawa, sai ka zo kai tuntuɓe sai ka kira sunan shi, ko da yana da rai, shirka ne. Ballantana me ya mutu. Ka yi tuntuɓe sai ka ce Ɗan Fodiyo, anta mushrik. Ka yi tuntuɓe sai ka ce Tijjani, mushrik. Ka yi tuntuɓe ka ce Annabi, mushrik. Ka yi tuntuɓe ka ce Annabi Isa, kai ma mushrik ne. Saboda lokacin da ka afka ma wannan abun, cikinsu ba wanda zai iya kama ɗauki a wannan lokacin. Haƙƙi ne na Allah. In ka shiga bala'i, Allah za ka kira sai ya ɗauke maka. To haka wanda yake raye amma baya inda kake, to wannan baka kiran shi domin biyan buƙata. Ko da inda yana nan da zai iya biyan buƙatar, to tun da bai nan bai halatta ka nema wajen shi ba. Saboda in yana nesa ka kira shi, kamar kana ga nuna cewa me, kamar yana da wani iko na jin maganganu duk inda ake. Wannan kuma siffa ce ta Allah, ko ba haka ne ba? Allah shine mai la takhfa alaihi khafiya, ba abin ba murya wanda za ta buya gare shi. Kenan jin duk inda kake, Allah ne yake da wannan siffa ta ya ji ka duk inda kake. Sannan na biyu, ya zamanto yana sane da kai a duk inda kake, Allah kaɗai ke da wannan siffar. Sannan na uku, duk inda ka shiga bala'i in ka kira a karɓa, Allah kaɗai ke da wannan siffa. An fahimci wannan? To sannan na uku, mutum yana gabanka ka roƙe shi abin da ba wanda yake da iko a kai sai Allah. Kuna tuka mota ku da shehi, sai tabbiɗo haɗuwa, sai ka ce Shehu, to ka yi shirka nan, bai yadda ka wannan bala'i. Amma ɗakinka ya kama da wuta, Allah ya tsare, ka ce jama'a ku bani hannu, suna da iko ko ba su da? To wannan ba shirka ba ne. Shine na huɗu kenan. Na uku shine ka nemi abin da ba wanda adda iko a kai sai Allah, amma ga wani mutum halartacce a gabanka sai ka roƙe shi wannan abin, to ya zama shirka. Kamar ka roƙi mutum aihuwa, ko ya ɗauke ma cuta, ko ya baka arziki, ko abin da ya kama da wannan. To na hudun shine ya halatta mutumin da rayayye ne yana halarci a gabanka ka roƙe shi abin da ɗan adam na da iko a kai, wannan ba laifi. Shi ne ya annabi yake cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Shine ma'anar fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Wanda yake gabanka kuma ka nemi ya taimaka ma da abin da yana da iko a kai, wannan ba laifi. To waɗanda ba su fahimci tauhidi ba sai ya ce yanzu kai ka yarda idan wani abu ya taso in kira ɗan sanda, ka yadda yana iya kamin agaji, ya halatta, amma in kira annabi bai halatta. Sai ce kun ga ya ce ɗan sanda ya yi annabi. To sai ya motsa maka son annabi alaihi salatu wassalam, sai ya motsa maka kishin da kake ma annabi alaihi salatu wassalam. Alhali kai manuwarka ba kana fifitar da ɗan sanda ba ne me akan annabi, kana magana ne kan abin da kowa yake da iko a kai. An fahimci wannan? Da haka dai annabi sallallahu alaihi wasallama abduhu, bawan Allah ne, ba a yi mishi ibada. Sannan wa rasuluhu, kun manzo ne na Allah. To wannan daraja ta manzantaka, yadda da cewa annabi manzo Allah ne alaihi salatu wassalam, yana buƙatar ababe kamar haka. Na ɗaya, kai ma annabi da'a alaihi salatu wassalam cikin duk umarnin da ya baka. Sannan ka nisanci Abinda annabi ya hana ka sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka gaskata shi cikin duk labarin da ya baka. Sannan na huɗu, kada ka bauta ma Allah da abin da ba annabi ya saka ba. To duk wani dan bid'a ka auna shi nan guda huɗu, za ka ga ko dai ya faɗi a ɗaya ko a biyu ko sama da haka. Ta'atuhu fi ma amar, yi ma annabi da'a cikin abin da ya ma umurni. Na daga ciki ya ce ka bar gemu sai ka aske. Kaga soyayya ka ta samu matsala kenan. Ya ce kada ka sha wando sai ka sha, soyayya ka da shi ta samu matsala kenan. Ya ce ka sa iyallanka su yi sutura idan za su hita, sai ka bari matarka na yawo da gyale ko ɗan kwali, to soyayya ka da annabi ta samu matsala. Ku fahimci, masoyi na gaske bai saba ma umarnin wanda yake so. Gwargwadon yadda kake saba ma umarnin wanda kake so, gwargwadon yadda soyayya kake saisayewa a wajen shi. Ko mata ka aura, ka ce mata zauna, ta ce na ƙi in zauna ya habibi. Karki hita, ta ce wallahi sai na hita ya habibi. Lokacin ta ƙara ce ya habibi ma zuciyar ka ƙara ɗaga za ta, sai ga tare na kai. Saboda innal muhibba liman yuhibbu muti'u, wanda kake so zaka rinka yi mishi biyayya. To da'atuhu fi ma amar. Sannan ka nisanci abin da ya hani. Duk abin da aka ce annabi ya haramta, to ka nisance shi alaihi salatu wassalam. A babin umurni akwai ayyukan da nafila ne ko mustahabbai ne, za ka yi gwargwadon iyawarka ne. Amma a babin hani, duk abin da annabi ya haramta to kowa yana iya barin shi, saboda bari shi ba aiki ba, wato ba wahala gare shi ba. Kada ka yi ba aiki ya ka saka ba, kawai ka bari aka ce. Da haka babu wani sabon da mutum zai ce a wallahi shi bai iya barin shi ne, a ba kai niyya ba dai kawai. Sannan duk labarin da annabi ya baka ka gaskata shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na huɗu wanda ke nuna ka yadda da kalmar shahada, kada ka bauta ma Allah da abin da ba annabi ya saka ba alaihi salatu wassalam. Duk ibadar da zaka yi sai ka ce ina aya ina hadisi. Amma sai wani ya kwanta ya mahurki, ya taso da sai ya ce kowa ya tashi da azumi saboda na yi mafarkin kaza kaza. Ko mutum ya tsara ma sallah, ko ya tsara ma zikiri, ko ya tsara ma addini ko sauransu. To wannan soyayya kada annabi ta samu gargada kenan. Son annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ne cika baki ba. An fahimta? Son annabi ba shi ne cika baki, mu ne masoya annabi. Lokacin da kake gayin wannan magana cewa ku ne masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, zahirinka ya saba ma annabi. Da haka ba cika baki ba ne ake so alaihi salatu wassalam. Sannan lokacin da zaka ce ku ne masoya annabi, ba ma'anar son annabi alaihi salatu wassalam shine an kira su annabi ka faɗi ka suma. Abubakar shi annabin ma ya gani bai faɗi ya suma ba. Ka yi shi kenan, ka yi shi imani. Ko a kira suna annabi sallallahu alaihi wasallam, maimakon kai mai salati sai ga mutum ya sha goshi da ƙirji. To ina ka samu wannan? Ko mutum yana sai da an ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawai ya faɗi ya zauna, wai ba za a kira annabi suna tsaye ba. To wannan soyayya ce wadda kai kake tsara ta. Soyayya ta gaske shine ka bi sunnar shi alaihi salatu wassalam. Amma ba ta yiwa kana taka sunnar annabi alaihi salatu wassalam sannan kuma kana ce mana kai masoyi annabi ne, kai kowa son annabi alaihi salatu wassalam. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, annabi Isa bawan Allah ne, manzo ne na Allah. Wato annabi Isa shi ma ba abun bauta ba ne. Na daga cikin matsalolin da kiristoci suka afkama wanda ba su ma iya sharhi su da kansu shi ne cewa alloli guda uku ne. Allah ba ya ce za ta kudu salasa ba, kar ku ce alloli guda uku ne. Sai ka ji mutum ya ce ma akwai al'abu, akwai uba, Allah uba, da Allah ɗa, da kuma ruhi mai tsarki, guda uku. Sai ce kuma guda uku ɗin nan dukkan su abu ɗaya ne, uku guda ɗaya. Wannan wani irin kalkul ne. To duk kiristan da duk wanda ka matse shi kan wannan sai ce abin da ya sa kai ba za ka iya fahimtar wannan ba. Haka muka yi da wani, ya ce min ai ba za ku iya fahimta. Ce a ai daman ban ce zan fahimta, amma kai da ka fahimta ɗin kai ne nake so ka fahimtar da ni. Ko shi kiristanci ba so a shiga ne? Ai ni yanzu da fahimci musulunci Ina iya fahimtar da kai menene musulunci saboda ka shigo. To ni kai min sharhin uku su ne guda ɗaya, min sharhin wannan. Sannan lokacin da kuka ce an ci giya Annabi Isa ya mutu, wato wani ɓangare na Allah ya mutu kenan. Eh, Allah guda uku ne, ya rasa ɓangaren shi guda ya mutu. Allah na mutuwa? Lokacin da ya mutu bayan shi waya za su yi. Sannan lokacin da zaka ce Annabi Isa Allah ne, yaushe ne ya zan Allah? Kamin aihe shi ko bayan aihe shi? Idan ka ce kamin a aihe shi ne, to lokacin da ba aihe Allah ba, to wa mutane ke bauta ma? Kuma shi wannan Allah lokacin da ba aihe shi ba, yaya aka yi kuma ya halicci mutane? Tunda shi ma aihuwar shi aka yi, kuma shi Allah ana aihuwar shi ne? In ka ce kuma bayan aihe shi ya zan Allah, wato ana iya rikida ya zan Allah daga baya kenan, wanda ba Allah ba ne a da, amma daga baya kuma. Da haka aƙida ce zaka tana da tubka da aurora, hankali ma bai karɓanta. Akwai wanda muka taɓa tattauna da shi, ce mishi ka'idar magana idan kuka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, to lazimin wannan maganar Maryam matar Allah ce. Ya ce a su ba su gayin haka. Ce to ban gane ba ku gayin haka ba. Maryam ba mahaifiyar shi ba ce? Eh, mahaifiyar shi ce. Kuma shi ɗin ɗan Allah ne? Eh, shi ɗin ɗan Allah ne. To kenan Maryam matar Allah ce. A'a, su ba su gayin haka ba. Tun ka ɗoron ta yawa. An fahimci wannan? To da haka Annabi Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama. Me ma'anar kalmar Allah? Wannan na cikin shubuhohin da zaka ji Nasara suna kawa, su ce ya Qur'ani ma an ce Annabi Isa kalmar Allah ce. Me ma'anar kalmar Allah? In dai Qur'ani zaka yi hujja da shi, Qur'ani ya fassara me ma'anar me kalmar Allah din. Shi ne cewa Allah ya halicce shi ne da kun fakana, sai ya kasance. Za ga siyakin ayoyin da Allah yake bayani kan Annabi Isa, zalika Isa ibn Maryama qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da haka Annabi Isa halitta ce ta Allah. Wa ruhun minhu, rai ne na musamman daga Allah. Ruhun minhu ɗin nan ba ana nufin wai juz'un minhu ba. Haka Kiristoci ke fassara, su ce Allah ya ce ruhun minhu, wato wani yanki ne na ruhin Allah. To sai ka ce ya mutu, wani ruhin Allah ya mutu kenan. To Allah da shi karan kanshi ɓangaren shi na mutuwa, to bayan shi kenan ba mamaki kenan a waye gari gaba ɗayan shi ma ya mutu kenan. Wanda kaga a musulunci wannan naƙasu ne jingina mu cewa Allah ya mutu ko wani ɓangaren shi ya mutu, wannan kahirci ne. Saboda yana nuna cewa shi ɗin bai cika zama Allah ba, tunda inda ya cika zaman Allah da zai hana kanshi tawayar mutuwa. Da haka musulunci zaka ji Allah ya ce wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, Allah baya mutuwa. Wal jannatu haqqun wan nar haqq, mutum ya dace aljanna gaskiya ce, huta gaskiya ce, adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al-amal. Wa lahu ma fi hadith Itban, Bukhari da Muslim sun rawaito a hadith Itban. Itban ibn Malik wani mutum ne da yake limanci a yankin su. To sai ya zamanto ga damana bai iya hitowa ya zo masallaci, ko dai masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ko inda yake so ya je, saboda akwai gebe da sai ya tsallaka. Sai ya gayyato Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi ya zo ya mishi sallah a gida. In ya zo ya mishi sallah a gida sai ya zamanto zai mai da wurin yin sallah. Shikenan da ya gayyato Annabi alaihi salatu wasallam, Annabi ya ce mishi ba matsala. Annabi ya zo ya mai sallah a wurin. Sannan sahabbai da mutanen unguwar suka ce Annabi ya zo unguwar alaihi salatu wasallam, sai mutane suka yi ta zuwa. Haka zuwa aka zauna ana ta hira, an zo gani Annabi sallallahu alaihi wasallama, an yi abinci da sauransu. Sai Annabi ya tuno da wani sahabi sallallahu alaihi wasallam, ko ɗaya daga cikin sahabbai ya tuno da shi, ya ce ina Malik ibn Dukhshun. Sai aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya ce ka ya ce wannan ai ba zai zo ba, minahiki ne ai. Annabi ya ce mishi a'a, mutum ne wanda yana gayin kalmar shahada. Ya ce to mu dai wallahi nasihar shi da huskar shi kullum karkata take zuwa wajen minayikai, haka muke ganin shi cikin minayikai. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayi cewa a'a, shi wannan da kake tuguma ya gai kalmar shahada yabtaghi biha wajh Allah, Ya ga kalmar shahada kuma da gaske huskar Allah yake nema da ita. Shine sai annabi ya ce fa inna Allah harrama ala nar, Allah kuma ya haramta ma hutar jahannama man qala la ilaha illallah, duk wanda ya furta kalmar la ilaha illallah yabtaghi bidhalika wajha Allah, kuma ya gayyata da ikhlasi saboda Allah yake gayinta. To yabtaghi bidhalika wajha Allah, wannan na nuna mana cewa na daga cikin sharuɗan kalmar shahada ka gayyata da gaske, kuma ya zamanto huskar Allah kake nema da ita. Dan kalmar shahada tana da sharuɗa guda bakwai. Al'ilmu, dole sai ya zamanto kana da ilimi game da ita. An fahimci wannan? Fa'alam annahu la ilaha illallah, al'ilmu kenan. Sannan al-yaqinu, sai ya zamanto kana da tabbas, kana da sakankancewa game da kalmar shahada. Kada ya zamanto kana da shakku. In kana da shakku to ba zai ba. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, ba buƙatar shakku. An fahimci wannan? Sannan alqabul, karɓan duk abin da kalmar shahada ta zo da shi. An fahimta? Hukunce hukuncenta da dokokin da ta zo da su dole ka karɓa. Al-ilm, al-yaqin, al-qabul, al-inqiyad, jayuwa. Wato ka zamanto kamar raƙumin da aka sanya ma akala, duk inda la ilaha illallah ta shaka ka miƙa wuya ka bi. Ba za a ce kalmar shahada na hana kaza na shirka ko na kahirci ka ce a kai ba za ka bi ba, amma kuma ka yarda da ita. Da haka dole sai ya zamanto kana da mai jayuwa gare ta. Al-ilm, al-yaqin, al-qabul, al-inqiyad, as-sidqu, da gaskiya, illa man shahida bil haqq, da gaske ba da ƙarya ba. Dan minahikai suke gayin ta mai bisa kan me ƙarya. Sannan al-ikhlas, ya zamanto ka gaye ta saboda Allah. Sannan sai al-mahabba, ƙaunar la ilaha illallah ne da kuma ƙaunar masu ita. Ka so Allah, ka so Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka so masu imani, sannan kuma kana farin ciki da dokokin da la ilaha illallah ta zo da su. Da haka ba bace wanda ake gai da baki kawai sha a huce. Shi yasa kuga kahiran Makka da ba su shirya gayinta ba suka yadda su mutu a maimakon su gayi ta. Saboda kana cewa la ilaha illallah, su kahiran Makka da yake sun san meye ma'anarta, sun san da cewa ba za ka yi kalmar shahada ba kuma ka haɗa ta da shirka. Kamar yadda za ka gani a zamanin mu yanzu, mutum yana cewa la ilaha illallah amma yana ganin in bala'i ya taso kun ba mai iya kare ka in ba annabi ba. Yana ganin la ilaha illallah, in yana da wata buƙata zai je wajen bokaye su sa shi yanke yanke, ka bakar kaza ko bakin bunsuru ko warin rago a yanka ma aljannu. To wannan kamar dai za ka yi sallah ne ka yi arwalla da hitsari, sallar za ta inganta? To kalmar shahada ba za ta inganta ba. A haɗa kalmar shahada da me? Da shirka. Shi ya sai ga ƙasashen mu ɗan bori amma yana sallah. Ha? Wani ma wani lokaci shi ke liman, ɗan bori ne amma liman. Kamar misali yanzu, misali masu bugun ƙasa, za ka isko ɗan tsibbo ne har bugun ƙasa yana yi, amma kuma shi ne limamin masallacin, wanda shi bai ma shigo musulunci ba. Don duk mai duba mai bugun ƙasa ba musulmi ba ne. Ba mamaki ma ka zo kusan mimbarin yake aje ƙasar da yake duba da ita. Ko ka ga malami da allon ƙarhe, duk wanda ka gani da allon ƙarhe mushriki ne, babu ko shakku kan wannan. Eh, babu ko shakku kan duk mai allon ƙarhe mushriki ne, saboda shirka ne ake yi da shi. A yi rubutu a ɗora ƙarhe bisa wuta kaga ya yi sha, to ana yi wani bala'i kenan. To waɗannan jahilcin tauhidi ya same shi ke sa ka ga mutum yana haɗa shirka, yana haɗa musulunci. Sai ka ji mutum ya ce a sallolinka biyar da su tsayu, in kai dai kada kai sallah da duk abin da za ka yi, kada kai wasa da sallah, ba gaskiya ba ne. Duk abin da za ka yi kada kai wasa da tauhidi, kada kai wasa da sallah. Sallah ba ta tsayuwa in ba tauhidi. Da tauhidi ya samu matsala, to da sallarka da azuminka da hajjinka da zakkarka da duk abin da za ka yi ba su da umarni, aikin banza ne, haba'an mansura. Wa ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi yake cewa qala Musa alaihi salam, Annabi Musa yana cewa ya rabbi, ya Allah, allimni shay'an azkuruka, Allah ka ilmantar da ni wani abun da zan rinka ambatonka, wa ad'uka bihi, kuma zan rinka roƙonka da shi. Qala, ya ce, qul ya Musa, kai Musa ka rinka cewa la ilaha illallah. Qala, ya ce, ya rabbi, ya Allah, kullu ibadika yaquluna hadha. Yace duk bayan ka suna gayin kalmar shahada, wato bayan ka musulmai. Qala, ya ce, ya Musa, ya kai Musa, law anna samawati sab'a, da a ce sama guda bakwai, wa amirahunna ghairi, da wanda yake rayar da su da ba ni ba, wato ababen da ke rayuwa a cikin su, wal ardina sab'a, da ƙasa guda bakwai, fi kiffatin, an sanya su a ɗaya ɓangare na sakeli, wa la ilaha illallah fi kiffa, an saka la ilaha illallah wani ɓangare na sakeli, malat bihinna la ilaha illallah, dukkan su la ilaha illallah za ta rinjaye su. Malai ce rawahu Ibn Hibban ya rawaito shi, wal Hakim da Imam al Hakim, wa sahahu, Imam al Hakim ya ingantar da wannan hadisi. Wannan hadisi akwai malaman da suke raunana shi, amma abin da yake nunawa babu ko shakku abu ne tabbatacce na cewa kalmar shahada ta yi komi nauyi a cikin sakeli. Abin da ke ƙara tabbatar da wannan, akwai hadisi na wannan hadisul bitaqa wanda yake cikin Jami'ut Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum, ya ce wannan mutumin zai zo lahira yana da takaddu na sabo da zunubi ɗaya ɗaya sai ɗari ba ɗai. Kowace takarda tsawonta na ƙarewa ne inda kake gani, ƙarshen ganinka ƙarshen da take tsayawa. Sai a zo da shi, Allah ya tambaye shi, duk waɗannan takaddu abin da aka rubuta ka yadda da su? Ya ce ya yadda. Mala'iku ba su yi ma ƙari ba, ba su yi ma ƙari ba, ya yadda. Sai Allah ce, to kana da kyaukyawan aiki wanda za a auna da shi? Sai ya ce a shi baya da, kawai ma kawai dai ya sallama ka, ashe wutan a wuta, ko mu ce ashe wutan a ci bala'i. Sai Allah ya ce, bala inna laka indana hasanatan, kana da aiki kyaukyawa a wajenmu. Manzo Allah ya ce sai aka zo da wata bitaqa. Idan aka ce bitaqa shine ɗan karamar takarda, kamar a yaran mu ne yanzu kamar ka ce carte d'identité wanda zaka so ka aljihu, ga ɗan karamar takarda ce. To bitaqa takarda ce wadda ba ta da girma. Sai a ɗauko ta aza ta ɗaya ɓangare na sikeli, waɗancan ɗari ba ɗaya a ɗora su a ɗaya ɓangaren. Annabi ya ce sai a ga dukkan su gaba ɗaya ɗan ƙaramar takardar nan ta rinjaye su. Ko da aka duba me yake cikinta, yana da kalmar shahada. Ku lura, kalmar shahada ya zo da ita lahiyayya wadda ba ta da shirka, ta cika sharuɗa. To amma duk waɗancan saɓo da zunubai duk sai ta janye su, sai aka ce hayya ilal jannati. To kaga wannan ya nuna cewa me kalmar shahada na da nauyi. Da haka kana buƙatar ka san ma'anarta, ka san sharuɗanta, ka san me ke rage mata ƙarfi ko me ke iya rusa ta. Dan abin da ke faruwa shine da yawa cikin musulmai fassarar kalmar shahada ma ba su sani ba. Waɗansu bari zancen ma sharuɗa, bari zancen shirka da sauransu, kawai mutum da inna wajadna aba ana kazalika yaf'aluna ne. Ya isko uwaye suna ganin kalmar shahada, shi ma yana gai. Sai ka samu mutum da kalmar shahada amma kuma ya je huta saboda ta samu matsala. Amma idan tauhidi ya kai tauhidi, to kalmar shahada rinjayar ababe take. Wani Tirmidhi wa hassana, Tirmidhi ya rawaito kuma ya ce hadisi ne kyaukyawa, an Anas, daga Anas ibn Malik, annahu qala, yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allah ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki yana cewa yabna Adam, Allah ya ce ya kai dan Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya. Kalmar qurab kana iya karanta ta da damma, qurabil ard, ko kuma ka karanta ta da kasra, qirabil ardi khataya. Ko da zaka zo min da abin da yake qurabil ardi khataya, me qurab din? Wurin sukan ce shine mil'ul ardi. Ko da zaka zo min da kurakuran da za su cika ƙasa, ko ma yuqaribu mil'aha, abin da yake kusan cika ƙasa na kurakurai da zunubai, sun malakita ni, sannan ka haɗu da ni, la tushriku bi shay'an, baka shirka da ni, Allah ya ce ni kuma la ataituka bi qurabiha maghfira, ni ma sai na zo ma da kusan abin da zai cika ƙasa ko abin da zai cika ƙasa na ainihin gafara. To kaga wannan ya nuna cewa lalle babu ko shakku kalmar shahada tana da falala kuma tana karkare zunuban mutum.
Fihi masail, malai ce akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, si'atu fadlillah. Wannan babin ya karantar da mu cewa falalar Allah tana da yulwa, ta yadda mutum zai zo lahira yana da zunubai, saboda tauhidi da imanin da gare shi Allah ya gafarta mai. Kasratu thawabi tauhidi inda Allah. Mas'ala ta biyu tana karantar da mu cewa tauhidi ladar shi na da ɗimbin yawa a wajen Allah madaukakin sarki. Asalisa, mas'ala ta uku, takfiruhu ma'a zalika lidhunub. Tare da yawan ladar daga tauhidi, to kuma takfiruhu lidhunubi, yana karkare ma mutum zunubai, ma'a zalika, tare da wancan yawan ladar da gare shi. Wato bayan yawan ladar da ke gare shi kuma yana karkare ma mutum zunubai. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, tafsirul aya, mun fahimci fassarar wannan aya allati fi suratul an'am, wadda take cikin suratul an'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, ta'ammulul khams, lura da waɗannan ababe guda biyar, allawati fi hadisi Ubada, wanda suka zo a hadisin Ubada na cewa man shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahu al janna ala ma kana min al amal. To ka tsaya ka lura da waɗannan ababen guda biyar, saboda kowanne daga cikin su yana da muhimmanci a babin aqida da tauhidi. As-sadisa, mas'ala ta shidda, annaka idza jama'ta bainahu, idan ka hada tsakanin hadisin Ubada wa baina hadisi Itbana, da kuma hadisin Itban ibn Malik, wa ma ba'dahu, da abin da ya zo bayan shi na hujjoji da hadisai da ya kawo, to ta bayyana laka ma'ana qawli la ilaha illallah, ma'anar kalmar shahada za ta bayyana gare ka, shine cewa ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sama ko ƙasa sai dai Allah. Sannan kalmar shahada na da sharuɗan da dole sai ka cika su. Daga ciki akwai ikhlasi, daga ciki akwai gaskiya, daga ciki akwai almahabba da sauran sharuɗan da muka yi bayani. To wata bayyana laka khata'ul maghrurina, kuskuren rudaddu zai bayyana gare ka. Su waye rudaddu? Shine wanda yake ganin ai da ka ga kalmar shahada kawai shikenan, gai da baki kawai ya isa. Inda wannan zai bayyana gare ka, ɗauki misalin sufaye. Sufaye ne za ga suna ga yin kalmar shahada amma ba su tsare sharuɗanta da rukunnanta. Mutum yana kalmar shahada amma a ran shi yana ji cewa akwai shehin da ya san gaibu. Mutum yana gayin kalmar shahada amma yana ganin cewa akwai shehin da lam yalid wa lam yulad. Mutum yana gayin kalmar shahada zai iya durƙusa yayi wa wani Allah sujada. Mutum yana gayin kalmar shahada yana iya ganin cewa akwai mai ɗauke cuta ko mai ɗauke bala'i wanda ba Allah ba. Kaga wannan gaba ɗayan kalmar shahada shi ba ta da ma'ana, saboda ya ruguza ta da shirka. To in ka zo kana bayanin cewa wanda ya yi ma malami ko waliyi ko shehi sujada mushirki ne, sai ce kana kahirtar da masu kalmar shahada. In ka zo ka ce in ka yadda akwai wanda ya san gaibu da ba Allah ba, wannan kahirci ne, sai ce ka kahirtar da masu kalmar shahada. In ka zo kana mishi inkarin roƙon wayanda suke cikin kabari, ko ɗawafin da ake musu, ko bakancen da ake musu, ko yankan da ake musu, sai ce kana kahirtar da masu kalmar shahada. Alhali shi tashi kalmar shahada ce ya gayyata ne da baki kawai, bai cika sharuɗan ba. To da haka kada ka yi tsammanin cewa wai mutum in yarga ga la ilaha illallah kawai shi kenan ba iya hita. A'a, musulunci gida ne, ana iya shigar shi, ana iya hita. Yadda ka san kana iya sanya riga, kana iya ka cire ta, to haka musulunci. In ka kai kalmar shahada ka tsare ma'anarta, ka cika sharuɗanta, to kana nan musulmi. Amma da zaran ka rosa sharuɗanta da ka'idodinta, to ka hita daga cikin musulmai kenan. السابعة, مسألة تبكي, التنبيه للشرط الذي في حديث عتبان. ما ليتي فذكروا game da sharaɗin da ya zo a hadisin Itban na cewa yabtaghi bi zalika wajh Allah. Kaga nan ka faɗaka domin wannan sharaɗi na nuna cewa kalmar shahada tana da sharuɗa. As-samina, mas'ala ta takwas, kaunul anbiya'i, kasantuwar annabawa su da kansu yahtajuna, wani lokaci sukan buƙatu littanbihi zuwa ga faɗakar da su ala fadli la ilaha illallah. Annaba da kansu wani lokaci suna buƙatuwar Allah ya faɗakar da su game da wata falala Ta la ilaha illallah. Kun ga yanzu a wannan hadisi na Annabi Musa, shi ganin yake ai da yake so a bashi addu'a ko zikiri, ya so a bashi wani abu special laman saboda shi nashi ne, ba irin na gama gari ba. Sai aka ce ka gai la ilaha illallah, sai ce to wannan kowa yana gai. To sai aka ce duk da kowa na gai, to ga wata falalarta. To kaga na an faɗakar da shi game da me? Game da wannan falala. Wanda a yanzu zaka samu wannan cikin al'ummar wanda su tasu fahimtar ba ɗaya bace da wannan da ake maroituwa daga Annabi Musa. Mutum in ya zo, in ya ce ba misali ya ce malam imin addu'a lahiya, sai ce wallahi matsala gari, sai ka ce Allah ya biya bukatunka, sai ya ji kamar wannan bata isa ba. Eh, kamar shi yake in an ce addu'a to sai malamai sun taru, sai wa an karanta Qur'ani an sauke, sai wa an zubar da jini, sai an bashi wani kumshi an ce rataye ko binne, to sai ce wannan addu'ar mai fawa ce. Amma yana cewa malam imina addu'a, sai ka ɗaga hannu ka ce mu yi addu'a ka sauke, sai ya ji ba wani abun sadaka, ce ba sadaka kawai ta ba wani abun yanka, ba wani yanka, sai ce kai gaskiya dai na ƙara gaba na zo wajen malam wani. To kaga wannan bai san me ma'anar me, bai san me ma'anar hakikanin addu'a ba. Ko da zai cewa malam imini addu'a, sai ka ce mishi je ka yawaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sai ya cewa kai ne za ka yi addu'ar, shi ko yayi Allah ba zai karɓa ba. To kaga Allah ba zai karɓa ba kenan. Mun saba wannan bayani cewa mu na zato ne ga Allah ka ji cewa kai in kayi Allah bai karɓa. In dai musulmi kake mai tauhidi baka cin haram, to in ka daga hannu ka ashe Allah ya barka ka je zero, Allah yana jin kunyar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Ubangiji ne mai kunya mai karamci, yana jin kunyar bawan shi musulmi ya daga hannu ya aje a ce ya tayi a banza. Da haka addu'a ba ta buƙatar wani surkullewa. Addu'a shine ka daga hannu ka yabi Allah, ka jinjina mai, ka kira sunayen shi mafi kyau da siffofin shi mafi ɗaukaka, ka gayi buƙatar ka kai ma annabi salati. Addu'a kenan. An fahimci wannan? Addu'a ba ta buƙatar binne binne, ba ta buƙatar sai an yi yanka, ba dole ba ne sai an yi yanka. Sharɗanta ma cewa duk in an karanta Ƙur'ani sai an yi yanka, wannan biɗa ce ba ta da asuli a musulunci. Annabi ya sha karanta Ƙur'ani amma bai taɓa karanta Ƙur'ani ce sai an zubar da jini ba. Kai wani lokaci ma sun mai da Ƙur'ani ne kamar wani gumki, wai an karanta shi in ba zubar da jini ba to ba za a zauna lahiya ba, ko ba za a samu biyan buƙata ba. To kaga wannan an mai da Ƙur'ani kamar wani gumki mai shan jini kenan. As-sabi'a, mas'ala ta tara, at-tanbihu, fadakarwa, lirujhaniha, cewa kalmar shahada takan rinjayi bi jami'il makhluqat, dukkan halittu gaba ɗaya. Sai ya ce ma anna kathiran mimman yaquluha, tare da cewa da yawa daga cikin masu kalmar shahada da ke fadarta zaka isko lahira ya khiffu mizanu, sakelin shi kuma zai sako-sako. Matsalar ba daga kalmar shahada ba ne, matsalar daggare shi ne, ko dai bai cika sharuɗan ba, ko ya aikata abin da ya zamanto gargada ga kalmar shahada, ko kuma ma ya rosa ta gaba ɗaya bai sani ba. Al'ashira, mas'ala ta 10, annasu, an nassanta cewa ala annal ardina sab'un kas samawat, cewa sammai ma guda bakwai ne kamar ƙasa ma guda bakwai ne kamar sama, wa min al ardi mithlahunna, da haka ƙasa guda bakwai ne kamar yadda sama ma guda bakwai ne. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, anna lahunna ummaran, sama da ƙasa akwai masu rayuwa a ciki. Sama akwai mala'iku suna rayuwa a ciki, ƙasa akwai halittu daban-daban wanda suna rayuwa a ciki. Asaniya ashara, mas'ala ta 12, isbatu sifat. A cikin wannan babi mun fahimci cewa ana tabbatar ma Allah da duk siffar da ya tabbatar ma kanshi ko annabi ya tabbatar mai, khilafan lil ash'ariyya, sabanin ash'ariyya. Su waye ash'ariyya ko asha'ira? Su ne wanda suke cewa suna bin Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari wani mutum ne wanda ya rayu mataki uku a rayuwar shi. Mataki na farko, na ɗaya, bayan rasuwar mahaifin shi, mahaifiyar sai ta auri Abul Ali al-Jubba'i, wani rukunin mu'tazilanci ne a lokacin shi. Sai ya zamanto agola ne a gidan shi. Sai da ya rayu shekara 40 yana mu'tazilanci, sai ya tuba ya bari. Sai ya ce yanzu ya dawo Ya bi hanyar Muhammad ibn Kullab, wanda shine ash'ariyanci. Suna tabbatar ma Allah da siffofi guda bakwai. A wajen asha'ira siffofin Allah guda bakwai ne kawai. Su ce akwai as-sam'u, akwai albasaru, as-sam'u ji, albasaru gani, al'ilmu ilimi, alhayatu rayuwa, alqudratu iko, al'iradatu abun nan nihi, me na bakwai din? Alkalamu, cewa Allah yana magana. To duk siffofin da ba wannan ba sai su kore ma Allah. Ɗaya daga cikin malamanmu duk lokacin da ya kawo wannan sai ya ce ko tururuwar gidanka siffofinta ya yi bakwai. Siffa haka ce, ba sunaye ba, ba a siffa aka ce. To da haka da ya rayu kan wannan matakin sai aka waye gari kuma sai ya tuba ya bar wannan. To sai ya zo ya bi manhajin Ahlus sunna, sai ya rubuta al-ibana an usulid diyana. To a sha'ira har na yau su mazhaba shi ta biyu ce suke akai, ta uku din wadda ita ce ta ƙarshe sun ƙi su bi ta, wadda ya tuba ya bari ita akan ta suke. Ka ji abin da wanda ma ya ƙirƙiro ya bari, amma saboda zama ɗan hasara mutum ya dage shi. To su a wajensu kamar as-sifatul khabariyya, siffofin da Allah yake ba da labarin su ko Annabi alaihi salatu wassalam, za ka ba su imani da su, tawilin suke. Kamar me? Yabtaghi bi zalika wajha Allah. Me ya ciki a nan? Ithbatu sifatil wajhi. To sai su ce baka ce Allah yana da huska. الله تعالى المستعان. الثالثة عشرة مسألة تقوم شاؤكو أنك إذا عرفت حديث أنس، إن دي كاسن حديث أنس ابن مالك، إن كاسن شي كغاني شي، تو عرفت daga nan zaka san da cewa anna qawluhu fi hadith Itban, maganar annabi da ya faɗa a hadisin Itban na cewa fa inna Allah harrama ala nar, Allah ya haramta ma huta, man qala la ilaha illallah, wanda ya gai kalmar shahada, yabtaghi bi zalika wajha Allah, yana neman huskar Allah da ita. Abinda annabi yake nuhi da hadisin shine tarku shirki, annahu tarku shirk, shine mutum ya bar shirka. Laisa qawluha bil lisan, ba wai ka gai kalmar shahada da baki ba kawai. Dan ka gaye ta da baki amma kana bori, ka gaye ta da baki kana shirka, ka gaye ta da baki kana tsahi, ba ta unwaninka. الرابع عشرة مسألة تقوم شاهدو تأمل الجمع، mutum ka tsaya ka lura, lura da haɗa wannan da aka yi a hadisi ɗaya, baina kauni Isa, na kasantura annabi Isa, wa Muhammadin, da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama alaihi wassalatu wassalam, abdayillahi wa rasulaihi, su duka biyu bayan Allah ne kuma manzannin Allah ne. A hadisi ɗaya haɗa wannan. Da haka wannan zai nuna maka cewa annabi Isa halitta ne, baya da bambanci na matsayin shi na halitta da annabi sallallahu alaihi wasallam, baya da bambanci da annabi Adam. Sai dai tsarin halittar 'yan Adam, Allah maɗaukakin sarki ya yi mu da salo daban-daban. Akwai wanda aka halitta ba uwa ba uba, Allah ne ya halicce shi da hannun shi, shine abul bashar gaba ɗaya, uban 'yan Adam gaba ɗaya, wanda shine annabi Adam. Daga annabi Adam aka zo mataki na biyu, aka halicci Hawwa daga haƙarƙarin shi, wa khalaqa minha zawjaha. Wannan hali na biyu kenan. Hali na uku sai ya zamanto sauran ragowar mutane namiji da mace ne ke haɗuwa su sadu, sai a halicci ɗa ta hanyar maniyinsu. Wannan da mu da ku da sauransu duka haka ake. Sai annabi Isa, wanda shi ne kashi na huɗu, shi kuma an halicce shi ne da uwa kawai banda uba, kuma baka isa ka ce mai ba ɗan halaka ba. An fahimci wannan? Wata ƙudura ce ta Allah, Allah ya bayyanar game da annabi Isa. Shi yasa Yahudawa ƙwalwarsu ta buga, ta ce su ba su san mace ta aihu ba, mace ta aihu ba tare da namiji ba. Ce ya ukhta Haruna, ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki kun ba san da karuwanci ba. Wato ita suna tugumar ta da shi kenan. To shine sai ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Qur'ani yayi kwashin baki cewa annabi Isa an halicce shi ne, Allah ya halicce shi ba tare da uba ba. Da haka ake jingina shi ga Maryam ba ga Allah ba. Isa ibn Maryam, haka zaka ji Allah yana kiran shi a Qur'ani. Baka taba jin ya ce ya Isa ibni ko ya Isa ibn Allah. Allah bai kiran shi haka, sai dai ce ya Isa ibn Maryama, dan Maryam ne kawai.
An fahimci wannan? To sannan in ka zo ka ɗauki wannan salo guda huɗu na halittar, a cikin su wanda ya ban mamaki? Wanda aka halitta ba uwa ba uba ya yi mamaki saboda wanda an halicce shi ga ma uwar. Wanda aka daga namiji aka cire haƙarƙari aka yi ta ya yi mamaki sama da a ce an yi halicci mutum da me da uwa. Wannan shi ma akwai kiristan da muka taɓa tattauna da shi da ya zo yana ce wani Annabi Isa da ce wai me yasa ya zama dan Allah? Ya ce saboda an halicce shi da salon da ba halicci ba. Ce ka kan ka ce an halicce shi, halitta ne ba Allah ba ne kenan, halitta ne, halitta ne. Ya ce sannan mu je a halitta din ma, da wanda aka halitta ba uwa ba uba, ko wanda aka halitta da ɗibar haƙarƙari, ko wanda aka halitta da uwa, cikin ukun nawa ne ban mamaki? Biyu na farko ɗin zai ban mamaki. Sai ce eh, dama abin da ake nuhi da ɗan Allah ba ana nuhin ɗa wanda aka ciro daga uba ba, kawai dai ana nuhin ya riƙe shi a matsayin ɗa. Na ce musulunci har wannan bai da shi ba, mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ila. Na ce sannan in haka ne, su waɗancan da tasu halittar ta hiban mamaki, me yasa ba su samu matsayin Allah ya riƙe su ya? Ta ce annabi Adam ma dan Allah ne. Ya ce aha, ya ce kai in an tsaya an duba daga ƙarshe kowa dan Allah ne. Ce to kenan kiristancin ya roshe. Muna zaune ne haka irin gasa lokacin suna da wani yawo da suke a weekend, yanzu na ga sun bari shi, ban san ba manyan birane, sai ga suna yawo a weekend raddi man su ga porte par porte suke bubbuga koha bayan koha, sai ya zo a isko ko ana mana. To lokacin duk sun isko mu, dukkan muna da chemise din mu da pantalon, su sun ga gayu, da ni da malami na ne kuma zaune. Suka fara yan tambayoyin su, to kawai sai muka ruce su. Barambara ma ta farko da ya ce Annabi Isa dan Allah ne, Qur'ani ma ya gai. Ce to ya ce gashi verse na surat Ali Imran, verse kaza kaza, ce buɗo karanta. Nace malam barni da shi, ka buɗo. Wai wace aya ce yake so ya ka? Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Nace to ina ne na aka ce Annabi Isa da Allah? A'a, wai an yi fassara haka fassara ke ba. Nace a ta haka fassara ba. Sai sannan kai kana dogaro ma da traduction ne, wanda ya traduction din ba ma lalle ba ne mun yarda da shi, saboda fassara ku ce taku ta Kiristanci. To daga ƙarshe da aka tattauna ya ga ta yi zahi, sai ce yanzu a bar shi sati mai zuwa zai dawo, zai ƙara shiryowa ya zo da manya-manyan littafansu da argima. Har yanzu sati bai ba, shekara 10 yanzu ba zai dawo ba saboda bai ji daɗi ba. Malam ya ce alkhamisa ashara, matsala ta 15, ma'rifatu ikhtisasi Isa, kasantuwar sanin cewa ikhtisasi Isa, Annabi Isa yake bantu bi kaunihi da kasancewa shi kalimat Allah, kalma ce ta Allah madaukakin sarki. As-sadisa ashara, mas'ala ta 16, ma'rifatu kaunihi ruhan minhu, sanin cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ruhi ne daga Allah. As-sabi'a ashara, mas'ala ta 17, ma'rifatu fadlil imani bil jannati wan nar, mun san falalar da akwai ga mutumin da ya yi imani da aljanna da wuta. Shine yana daga cikin sabubban da ke sa a ce mutum ya shiga aljanna alama kana min al'amal. الثامنة عشرة، مسألة 18، معرفة قوله، sanin maganar shi da yake cewa alama kana min al'amal, sanin ma'anar wanda muka ce malamai sun ce fassara biyu gare ta, ko dai zai shiga aljanna da gwargwaron darajar aikin shi, ko kuma zai shiga aljanna ta kowane hali, ko da da abiya da shi ta huta ne daga baya a tsamo shi. التاسعة عشرة، مسألة 19، معرفة أن الميزان له كفتان، sanin cewa ma'auni da sakeri na lahira yana da ɓangaruruwa guda biyu. Wannan akwai asar da ake rawaita, asar daga Abdullahi bin Abbas wanda yake nuna cewa al-mizan lahu kiffatan, yana da ɓangaruruwa guda biyu. Sannan kuma hadisi na sahibul bitaqa ya tabbatar da cewa me yana da kiffatani, ɓangaruruwa guda biyu. Al-20, mas'ala ta 20, ma'rifatu dhikril wajhi, sanin ambaton huska, cewa Allah madaukakin sarki yana da huska. Idan aka ce Allah yana da huska, ba ana nuhin irin huska ta halittu ba, dan Allah laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yana da huska, na'am, za mu ce yana da huska, amma ba irin ta halittu ba, saboda zatin Allah da na halittu ba ɗaya ba ne, haka siffofin shi da na halittu ma ba ɗaya ba ne.
To yana ganin sai mu kwana a nan insha Allah ta'ala. A darasi mai zuwa sai mu tashi babu man haqqaqa tauhid.
Malam, akwai tambaya.
Na'am.
Kama wanda suke dokan wannan kalma la ilaha illallah su yi ta tikraranta a matsayin zikiri, me hukunci wannan?
Maimaita kalmar shahada a matsayin zikiri baya da laifi, saboda akwai cikin hadisai da yawa wanda za ga kalmar shahada ta zo a ciki.